Ban karanta a cikin karatu inda aka ce ka riƙe malanta ta zama sana'a ba. A addinin Musulunci ci da addini ma haramun ne. Da farko dai sunana Salihu Abdullahi, amma da tafiya ta tafiya an zo ana min lakabi da Mai Ɓarota. Wannan kalma na Mai Ɓarota ya samo asali sakamakon wa'azuzzuka da karatuttuka da ake yi a cikin al'umma da kuma irin rayuwar da ake tare da al'umma. Ana kamantawa a faɗi gaskiya komi ɗacinta. Daga nan sai wannan suna na biyu ya ƙaru, ya zama suna ce min Salihu Abdullahi Mai Ɓarota. An haife ni a Tudun Wada, Kaduna. 1963 aka haife ni, 25 ga watan 1. Mun tashi tun muna ƙanana a gaban mahaifinmu, shi ya fara karantar da mu Alƙur'ani mai girma, inda da muka ɗan ɗaga ya samu a wata makaranta ta Alƙur'ani a nan Tudun Wada, Kaduna, wajen wani malami ana ce masa Malam Hajji, mutumin Zaria ne. Allah ji kansa, Allah ya gafarta masa, almajirin Maulana Sheikh Abdulkadir Zaria ne. Nan muka fara karatun allo, nan muka yi babbaƙu, muka yi farfaru, muka fara koyan a Falaki da Nasi da Kulhuwa, hadde Fatiha da makamantansu. To bayan mun ƙara ɗagawa sai aka mahaifinmu ya ɗauke mu inda suka yi jinga da wani malami a ƙasar Kano. Yanzu garin ya zama cikin jihar Jigawa, ana ce ma garin Kyawa, cewa malamin nan ya tafi da mu, amma da sharaɗin mahaifinmu baya son mai bara, abin da yake buƙata mu je mu haddace Alƙur'anin Allah mai girma. Bayan wani lokaci ƙanƙani sai ya ɗauke mu sai ya kai mu Zaria gidan Maulanmu Sheikh Abdulkadir. Nan ma mahaifinmu ya yi ƙoƙari, ba a bari mun yi bara ba. Ni a nan ne saukan Alƙur'ani na farko. Bayan na yi saukan Alƙur'ani na farko, na fara karatun ƙawa'idi da Akhdari da kuma Ashmawi. To a cikin irin wannan lokaci sai zama ina sha'awan karatuttuka irin na zamani na addinin Musulunci, karatun nizamiya. To ana cikin irin wannan hali sai na bayyana wa mahaifina ina son in bar Zaria in je Kano don shiga makarantu irin na Islamiyya na zamani. Aka kai ni wata makaranta a Kano ana kiranta Madinatul Ahbab wa Talamis, makarantar Maulana wa Sheikhuna Sheikh Haruna Rashid, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ƙara masa rahama. Sai na ji burina da buƙata na ya cika. To wayannan dai su ne a ɓangaren nizamiya. Babban inda na fi mai da hankali a karatuttuka na shine wajen malaman zaure. In akwai wani fanni da na fi ƙwarewa shine fannin da Allah ya ce dole mutum ya san shi kafin ya bauta masa, ɓangaren ilimin fikihu kenan. Nan na san ɗan abin da na sani, amma shi ma ban ƙware a cikinsa ba. Tambayoyi ne wanda suka shafi gyaran addini ko aikata addini. Wannan su ne irin tambayoyin da suka fi isowa zuwa gare ni haka. Ni ban taɓa rubuta littafi ko guda ɗaya ba, amma dai ina ƙoƙarin karanta littafai na malamai don ƙara fahimtar addini da zamantakewa na al'umma. A kowane lokaci shine in tsinci kaina na cikin masu karanta Alƙur'anin Allah mai girma a kowace rana, gwargwadon abin da na yi alkawari na ɗauka zan iya karantawa. Abu na biyu wanda yake faranta min rai a rayuwa shine in ga a kowace rana ba ta wuce ba na samu na yi istighfari, na yi salatin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallama, na maimaita kalmar la ilaha illallah da yawa, saboda wannan abubuwa Annabi ya kwaɗaitar a kansu. Babban abin da yake bakanta min rai, rabuwan kan al'ummar Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne shi yafi damuna. Akwai surori guda huɗu wanda duk ranar duniya sai na karanta su. Sura ta farko ita ce Surat Yasin, sura ta biyu ita ce Suratul Mulki, Tabarakallazi biyadihil mulk, sura ta uku Suratul Waqi'ati, iza waqa'atul waqi'a, sannan sai sura ta huɗu a Suratul Sajda. Uwa uba dai na fi jin daɗin Surat Yasin da kuma Suratul Mulki. Abinci Wanda na fi so, in dai abin da za a ci ne, wanda na fi so inda ina da hali ai shine nama. Ai ni na fi son nama a rayuwana, da kullum zan same shi. Akwai Sheikh Tijjani, Sheikh Mu'azu Zaria, akwai amini na na biyu Malam Ibrahim Mahe, akwai Alhaji Umaru Labbo, sannan akwai Malam Ibrahim Sayyadi, akwai irin su Alhaji Hamza yana nan a nan Numan Road, Muhammad Lawan Buba. Wannan duk tare muka tashi da su. Bangaren iyali, ina da iyalai kamar nan gidan da muke wannan magana da kai akwai iyali ɗaya, sannan kuma can layin masallaci na da makaranta na akwai gida guda biyu, kowane gida ɗaya akwai iyali ɗaya ɗaya haka a ciki. Ban karanta a cikin karatu inda aka ce ka riƙe malanta ta zama sana'a ba. A addinin Musulunci ci da addini ma haramun ne. Da ka ganin nan ina taɓa harkokin kasuwanci a ɓangarori da daman gaske, kuma alhamdulillah mun gode ma Allah, Allah yana bamu kuma yana rufa mana asiri gwargwadon iko. Babban buri na guda uku ne yanzu a rayuwar duniya. Farko shine kafin mutuwata ina son in ga Allah Tabaraka wa Ta'ala ya haɗa kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, musulman Najeriya, zama ɓangarorin malaman nan duka mun fuskanci karantarwar Alkur'ani kuma mun fuskanci karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallama, mu yi abin da Allah ya ɗora mana karantarwa da kuma shiryarwa ta yadda wasu za su yi sha'awan wannan addinin namu su shigo ciki. Burina na biyu, yaran da muka haifa da yaran al'umma da suka kawo su hannun makaranta, ina buri in ga Allah ya cika mana manufanmu a kansu, sun samu tarbiyya irin na addinin Musulunci, sun yi karatu irin na tsoron Allah, kuma sun tashi sun rayu cikin masu ibada. Sannan burina na ƙarshe shine ina roƙon Allah kuma ina fata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, Allah ya sa in cika da imani, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wannan rayuwar da nake cikinta ko muke cikinta, Allah ya sa ta lahira ta fi ta daɗi. Wannan shine babban buri, cikawa da imani.